To, da farko dai za mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar yadda aka sani ko kuma abin da yake faruwa da wannan jaruma a cikin masana'antar Kannywood. Kamar yadda muka alƙawarta wa al'umma, dukkan abin da ya faru za mu kawo muku shi na gaskiya a cikin wannan masana'anta. A kamar yadda aka sani, Talatuwa dai tana cikin wani yanayi mara daɗi. Wanda alhini da jaruman masana'antar Kannywood suke yi ba kuka ne irin wanda muka nuna muku a cikin wannan hoto ba. Kuka ne wanda ake a cikin masana'antar Kannywood wanda ba zai iya ɗaukuwa a ɗauko shi ba. Jaruman masana'antar Kannywood akwai haɗin kai a wasu ɓangarori da dama. Harkar mutuwa ko kuma harkar rashin lafiya mai tsanani idan ta samu ɗaya daga ciki, ana tsayawa tsayin daka, kamar yadda ake ganin Talatuwa. Allah Subhanahu wata'ala ne jarrabe ta da wani ciwo. Mu muna addu'a Allah Subhanahu wata'ala ya bata lafiya. Wanda a yanzu haka ana neman naira miliyan 25, wanda da kanta ta sayar da dukkan dukiyoyinta da motarta da dukkan abin da ta mallaka. Ta siyar domin neman wannan lafiya da take nema a gurin Allah Subhanahu wata'ala. Da sauran wayanda suka taimaka a cikin masana'antar Kannywood wanda ba za a iya kama sunansu ba. Wayanda da dama wasu mawaƙa ne, wasu masu shiryawa ne, sun yi iya bakin ƙoƙarinsu. Mukan kushe wasu mutane da dama a cikin masana'antar Kannywood idan wani abu ya faru. Amma wannan karan dai sun yi abin ƙwarai kuma sun tsaya tsayin daka, wanda a yanzu haka abin da ake nema bai wuce naira miliyan 6 ba kacal akan abin da ta siyar da abubuwanta ta haɗa. Wanda kuma suka ta taimaka a hakan aka haɗa wancan adadi, wanda a yanzu haka miliyan 6 ake nema. Don wasu suna saka akawun namba, to a ji tsoron Allah. Allah ya bata lafiya, Allah ya bata lafiya da dukkan sauran al'umma musulmi da ba su lafiya a duk inda suke. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa don ci gaba da ganin labarai daga masana'antar Kannywood.